Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Na tsallake rijiya da baya, Ibrahim Maishunku. Fitaccen jarumin Kannywood Ibrahim Maishunku ya bayyana wata gagarumar jarrabawa da ta same su da abokanan shi ranar Talata 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Mun haɗu da wata gagarumar jarrabawa da ban yi niyyar bayyana ta a shafukan sada zumunta ba, amma ya zama dole saboda muna buƙatar addu'ar ku. Kan hanyar mu ta zuwa Kaduna daga Abuja, muka yi arba da masu garkuwa da mutane, inda suka buɗe wa motocinmu wuta na kusan mintuna 30 ba sassautawa. Wannan dalili ya yi sanadiyyar rasa rayukan sama da mutum 10, suka kuma yi awon gaba da kuma kusan mutane sama da 15 a cikin tawagar tamu da kuma wasu mutane daban. Cikin mutanen da aka yi awon gaba da su akwai hadimin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Abdullahi Abubakar Wali, shugaban ƙungiyar Nigerian Youth Organization NYO, da shauran mutane da yawa. Muna buƙatar addu'arku, Allah ya kuɓutar da su kamar yadda jarumin ya bayyana a shafinsa na Instagram.